Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, gani ga Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda. Wato bayan gama damben su da Bahagon Zayyani ne a yau. To amma kafin mu shiga dan tattaunawa da za mu yi, akwai bayan Allah wanda suka turo da saƙonni wanda suka ce a bawa Alasan. To Alasan, a farko akwai wani bawan Allah wato mai suna Imrana Matwef wanda ya ce a baka ₦2,000. Sannan akwai Salisu ɗan samari Abuja, shi ma ya ce a bawa Alasan ₦5,000. Sannan akwai Musa na Garba maganin babban sa, inda babban sa ne yana maganin sa, ya ce Alasan wallahi ka dage kamar yadda kake da ƙoƙari, ka dage, kar ka damu, in dai wasa ne insha Allahu rabbi ku ci gaba da yi, kar ku saurara Guramaɗa. Sannan akwai kuma Yusuf Umar Zamfara. Yusuf Umar Zamfara ya ce a bawa Alasan ₦2,000 shi ma. Sannan akwai mai gayya mai aiki wato Alhaji Muhammadu, Alhaji Muhammad, wato ɗan Nijar mazaunin Benin, wanda ya ce a bawa Alasan ₦30,000 ya sha ruwa. Alasan, wayannan bayan Allah me zaka ce musu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, iyayen gidanmu kudu da arewa da gurmaɗa. To, ina gaishe da kowa, ban ƙyale kowa ba, daga masoyanmu har maƙiyanmu. Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Gaskiya wannan saƙon na ji daɗin shi sosai, kuma wannan saƙon ina ganin shi akai-akai sosai, saboda yana ɗan taimaka mun ma wa'yansu wajen harkokina sosai. Ina matuƙar jin saƙon daɗin saƙon nan sosai, saboda haka ni ba abin da zan fiye cewa sai dai in ce na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki. Da wanda bai ba mu da wanda bai ba mu ba shi ma muna mai godiya, masoyanmu kowa muna wa kowa godiya, masu son harkar sana'ar mu muna mu kowa godiya. Kuma wannan saƙo na ji daɗi, Allah ya ƙaro arziki, Allah ya ji ƙan mahaifa. In kuma ba su rasu ba Allah ya sa a rabu lafiya, Allah ya raba lafiya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To masu kallon mu, kun ji saƙon da Alasan yayi. Alasan, yau ka buga damba da Bahagon Zayyanu, wanda ana ta cewa Alasan yau yana sa ran zai iya farke fansarsa a gurin Bahagon Zayyanu. Sai gashi kuma wasa ya zo da akasi wanda Alasan ya ko Bahagon Zayyanu ya kuma ƙara ma. Wai ya ka ji a ranka?
A'a, ni ai ban ji komai ba a raina. Saboda na san duk wanda ya ci lariya za ta yi zuba. Garanti dan na so a ce Allah ne ya ɗaura a kan shi. Amma ka san kana naka Allah na tashi.
Nasa haka ne.
Ko ba haka ba? Eh, komai dama dole duk gwanin da baya faɗuwa bami ne.
Gaskiya ne.
Duk gwanin da baya faɗuwa bami ne. Ni dama na san wannan ranar dole za ta zo, saboda su ma wanda nake bugewa 'ya'ya ne. Ba fin su ne ba. Ko ba haka ba? Saboda Allahn da ya yi ni shi ya yi su. Sai dai ka gane kowa da irin nashi.
Akwai wani ɗan gurma da ya ce amma shi ya saba kallon rawar ka, wataran in yana yi yana kautar da kai ma in kana yin rawa, saboda so samun rai kake. Wai me yasa yau da aka bige ka kaɗan tashi kaɗan taka rawar, amma wai baka yi ba?
Ai rawan nan da ka gani chance ne ban samu ba. Saboda mutane kaga kowa ya zo ya cika. Ai ni wallahi ko kif kamun in dai Allah ya sa na miƙe.
Ka miƙe.
Eh, wannan dai abin da Sai na yi ta, saboda tunda dai har wannan rawan iyayen gidan gida na ji daɗin shi, ina faranta mu ƴan sirai da shi.
Sai an yi rawar dai. Alasan.
Eh, to ni garanti sai na yi.
Sai ka yi.
Saboda na riga na saba.
To yanzu ya kana sa ran cewa nan gaba za ka iya rama ko Bahagon Zayyanu ko ka sallama shi shikenan?
Sa rai kuma ai na sa rai. Ba ma ina ba ne, ai musu ba ka daina cewa ina kana ja kenan, ai na ma sa rai. Ni ina gaya ma gobe ma in Allah ya yarda alfarma annabi in dai zai ban dambe, in dai zai ban dambe wallahi ina ganin alfarma annabi zan wuce da shi wallahi.
A sa wai An ce ɓoye gajeren kusa ne ba.
Amma shi ka tambaye shi, shi me yake ji? Eh, in za ka duba mina dambe da Bahagon Zayyanu kafin ya bige ni yana gama mai fata-fata. Duk damben da za mu yi yana ragargaje shi. Saboda sa'a ne kawai bani da kanshi sai Allah ya ɗaura na kanshi. To tunda bani da sa'a kanshi a wannan lokacin ina sa a raina, na sa a raina wataran Allah zai ɗaura ni a kanshi.
Gaskiya.
Saboda Allah ke yi, ni kuma kullum shi nake roƙo. Ka san kuma ba a roƙon Allah baya faɗuwa ƙasa banza.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Alasan, me fatan ka da masoya na ƙasa gaba?
To fata na da masoya iyayen gidanmu kudu da arewa da gurmaɗa, musamman iyayen gidanmu na Jamus, wannan wasan dan Allah kar ku sa komai a ranku, ku yi haƙuri. Duk wanda ya silariya ya san dama dole ta yi zuba, ko ba haka ba? Ku yi haƙuri, wataran in Allah yadda sai kun gaji ma da ganin kisoshin, ko ba haka ba? Sai kun gaji, wataran Allah yadda ni ma zan rama, saboda ina sa a raina in Allahn da ya bashi ni ma zai bani.
Gaskiya ne.
Saboda ni ma musulmi, kuma kaddara musulmi ce in ta kafiri ta yi ridda.
Me fatan ka na ƙarshe?
Fata na na ƙarshe kawai iyayen gidanmu ku taya mu da addu'a akan wannan harkar sana'an, ku taya mu da addu'a, kuna roƙon mana Allah, muna jin daɗin abin da kuke mana, muna godiya sosai.
To masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, kun ji ni da Alasan. Kuma insha Allah rabbi ku ci gaba da biyo mu, kamar yadda muke gaya muku muna sai da
maganin sanyi da shaddoji da takalma nan da wuli, akwai kuma maganin basir.
Eh, shi ma kuma maganin basir. Insha Allah rabbi
ku labari, ina gaya muku yana yi sabis ya rage.
To.